Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 12. Da wannan suka ci gaba da tattaunawa har aka sanar musu cewar su gama su fito babban filin da jirgin nasu yana domin pilot ɗin da zai ja su har ya ƙaraso da takardar ba su damar tashi su sauka a ƙasar da ake duba ƙafar Hajiya Murja. 'Yan rakiyarsu da dama, ciki har da mutanen cikin kicin masu girma matsayi a gidan, inda kowa ka gani yanayinsa cikin zulumi da tsoro yake na barinsu da za a yi daga su sai su a gidan, wato daga su sai mai saka musu nutsatsen natsuwa, mai sunan natsuwa ko da ba su shirya ba. Hajiya Murja da ke riƙe da hannun Baby, gefen su kuma Nuriya ce tana sadda kanta don irin kallon da abokan aikinta na kicin ke yi mata na saka ta wani hali na tsarguwa da kai. Gaba ɗaya sai ta bi ta tsargu da kanta, ta kasa natsuwa waje ɗaya, sai kakkawar da kanta take yi. Sai kakkawar da kanta take yi. A natse Hajiya ta ce, "Takwara, ki kula, kin ji ko? Kin ga yana matuƙar tsoron zuciyarki, zan iya ce miki gwara ma ni na yi kuka da ki yi. Ki matsa masa sosai ta yadda zai fara sanin muhimmancin rayuwa. Ina so ya iya zama da iyalansa, ya koyi raha da su. Takwara, ki yi haƙuri, na san ba kya son zama da su, amma idan har kika jure kika kai zuciyarki nesa, za ki yi taimako ne wa mutanen da ke yi miki so ɗaya tak da ba algus. Ke kin san yayanki na iya tunkarar komai don ganin kin samu ci gaban rayuwa da farin ciki. Shin za ki iya yin hakan kuwa?" Babban muryar da ta sanar da ƙarasowar Kangiwa ne ya saka dukkan mutanen daidaituwa a bakin hanyar, kowa ya kama kansa. Bayan bai ma idasa ƙarasowa ba, an dai faɗi cewar ya shigo jet na farko ne kuma sai ya biya ya ɗauko Alhaji da Baba kafin su ƙaraso, amma a haka duk aka natsu ana jiran ƙarasowarsa. Hajiya Murja ta kai dubanta wajen Chief ta cikin ta ce, "Mariya, kamar yadda kika san ana kiyaye lokutan cin abincinsa, ana dafa masa abin da ba mai a ciki don yanayin aikinsa. Mariya, ki kula, idan kuka dafa masa abu da mai ya ɓata muku bana kusa, balle ya hana, don Allah kin ji? Kuma a ƙara kiyaye tsaftar ɓangarensa da na matansa kafin su daidaita lamuransu. Idan kuka yi sanya yana iya zubar da kowa ya zuba sabbi, don kun san halinsa sarai, gashi ni dai bana kusa balle na tsawatar." Da biyayya take amsawa, duk da zuciyarta ita kanta a ɗarare take da tsoron barinsu da za a yi daga su sai ubangidan nasu. Duk da ya kasance mai yawan tafiya, amma ba sa tunanin zai yi bayan ba kowa duk da Baby na gari. Hakan yake saka su cikin hali na zulumi. Ƙarasowa motar da suke ciki ne ta katse tunanin ƙara ɗaukar lamarin Kangiwa serious da Nuriya ke yi sosai. Ta shiga wani ruɗani ita ma da tashin hankali, duk da Hajiya na faɗin ga Baby tana iya hana shi aikata wani abin, amma ba za ta manta Babyn kanta ya taɓa keta mata marin da ya kusan sati bai baje a fuskanta ba. Gaba ɗaya sai tsoro ya ƙara shigarta nasa a lokacin da ta ɗago da dubanta ta sauke a kansa, ya buɗe ya fito a zagaye ya buɗe ɓangaren kakansa da mahaifinsa ya fara fitowa kafin ya taimaka wa mahaifinsa ya fitar da shi cikin motar cike da kulawa. Maganan Kangiwa yake yi ƙasa-ƙasa, wacce hakan ya saka mahaifinsa ɗagowa ya maka masa harara, wadda ta saka ya ɗan ɗaga hannunsa yana nuna alamun ya sara masa. Hannun ta bi da kallo da faɗaɗɗen ƙirjinsa, gaba ɗaya kamar yadda yake box, wato faɗin nan na ƙaƙƙarfan mazan Turawa da sauransu. Abin da dai ba a yi nan wajen 'ya'yan Afirka sai can a waje. A hankali ta janye dubanta ganin sun juyo sannan tahowa suke yi. Bayan ta yi wa irin tafiyarsa kallo ɗaya cak, ta sadda kanta irin na 'yan uwanta ta natsu, domin ita ma ba kowa bace a wajen nan, alfarmar Baby take ci.
Wacce ta taɓa ta sangarta ce irin ta shagwaɓaɓɓu, duk da Baby na nuna mata soyayya ta zumunci, amma tana juya ranar da za ta daina yayinta ko ta koma ƙasar wajen da ta fito sunanta ya dawo matsayin 'yar aiki da yake da. Ta dakata, hakan zai haifar mata da matsala idan har ta ari yanayi na 'yar masu gida ta yafa wa kanta. Hajiya Murja ce a natse ta ce, "Nuriya." Nuriya ta ɗago kanta, hakan ya sa suka ido huɗu da Mama da ke ta kallonta tana jin wani iri akan yarinyar. Duk da muguwar gajiyar da ke tare da ita na tafiyar jirgi da ta yi yau, ta shigo don tana so ta raka Hajiya ganin likita da kanta, gashi kuma a yau za su wuce da su mijin nata ya ce a bari ta bari ya yarda ita can a wuce ga za a wahalar da Hajiya ita ta taho. Hakan bai hana mata ƙin zuwa ta zauna ba, ta ma fi sha'awar bin yarinyar da kallo, sanyin halinta, yanayin kallonta, irin tafiyarta na kayar mata da gaba. Sai dai tasu an ce masu ta rasu, tasu an ce masu bayan rasuwarta ma wuta ce ta ci namanta, tasu ko kabarinta ba su taɓa gani ba, tasu da abin da yake cikinta aka ce musu. Amma me yasa kamannin abubuwan suke kusa da juna, duk da Allah kan halicci bayansa da kusan kamanceceniya iri ɗaya da ɗabi'u? A sanyaye Hajiya Murja ta ce, "Ki kiyaye dukkan abin da zai haɗa ki faɗa da wani har Allah ya dawo da ni lafiya. Na san ke ba mai fitina ba ce ba, wayanda ke tare da ke ne kan auka cikin fitina. Ko ki kiyaye lamarin kan Giwa har Allah ya dawo da mu, kin ji?" Kai ta kaɗa tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta ciko idanuwanta. Muryarsa ta saka ta ƙara rikicewa, ta bar abinta ta bar wurin a guje a saman fuskarta a lokacin da ya Ku gafarce ni masu karatu, za ku ji karatun dai duk gashi nan. Ina ga wadda ta rubuta littafin ba 'yar garinmu ba ce ba, shi yasa wata Hausar ban gane ta nake ba. Kai ta gaɗa tana ƙoƙarin maida ƙwallon da ta ciko idanuwanta. Muryarsa ta saka ta kasa riƙewa, ta bar abinta gudu a saman fuskarta a lokacin da ya ce, "Me kuma kuke jira? Kowa ya kama gabansa." Dama da haushi-haushin an saka shi kwana biyu da matansa a ɓangare ɗaya, waɗanda tun da suka dawo ɓangaren nasa zai iya cewa banda takura babu abin da zai tsina a wajensu. Yanzu ido ma ya kawo ya zuba musu don ya ga irin nasu haukan. Matan nan babu wacce za ta zo ta neme shi sai shi ne mai abu a hannu ko uwa uba a yanzun da ya ƙaraso ya baro mahaifinsa na ƙoƙarin taimakawa kakansa fitowa a mota, ya ƙaraso wajen nan ne don ya yamutsa tunaninsa cewa ba za su zo wajen yi wa kakansa bankwana ba. Leɓɓansa ya ɗan cije na ƙasa yana kallon yadda mamansu ke bankwana da Auta, tana nuna mata maza ta tafi yanzu suna a tsaye. Sannan ta juya ta kamo hannun Nuriya da ke barin jiki, su ma suka bi layin 'yan barin wajen domin ga dukkan alamu ta tsorata sosai kamar wacce aka kama sunanta daban da sauran aka wanka mata mari. Da mamaki Hajiya Murjanatu ke kallon su irin yadda duk ya kora mata mutane. Sai kuma ta ji murmushi yana girgiza kanta a sanyaye ta ce, "Dan albarka ka yi wa ta yi mu jima a tafiyar nan, ta yi kuma ba za mu jima ba za mu dawo. Don Allah duk dai yadda hali ya kama ka riƙe 'yan amana da zuciya ɗaya kaji, ka kular min da su. Ina fatan muna zuwa likita ya ce ai da ta waya ma yana iya rubuta magani mu dawo ya tattali 'yan bayan Allah na ba ma kamar takwarata da ƙawarta sannan abin tausayi kaji." Bakinsa ya ɗan taɓe bai ce mata komai ba, wato kin yi magana ne ya yi hakan ya sa ta shaƙa ita ma, don ai kam Giwa ba mutum mai shiru-shiru ba ne ba, yana da maganarsa daidai gwargwado. Har za ta saka masa magana da hargagin da ya dace da shi, mahaifinsa da tsoho mai ran ƙarfe suka ƙaraso suna tafiya a hankali, ba don komai ba sai don Jikin tsufa da ya dace a tattala a bi a hankali. Juyawa ya yi ya kama hannun tsohon ya nufi wajen jirgin da shi. Ƙasa-ƙasa sosai yana faɗin, Wai kai duk inda ta yi sai ka bi ta, ba ka tausaya min ne? Ka zauna kusa da ni mana, ka bar ta yawo ne fa take so. Ba ka ganin ta tsaye ƙam ƙafafuwanta masha Allah. Murmushi ne ya faɗaɗa a saman fuskar tsohon da ya riƙo da addininsa ka'in da na'in. Hakan ya sa yake cikin hayyacinsa sannan yake da ƙwari fiye da dubbannin masu shekaru irin nasa. A hankali ya sake riƙe shi da kyau yana ɗora kafaɗunsa har suka idasa hayewa suka shige. Ya kai shi wajen zamansa ya zaunar da shi, ya ɗaura masa belt ya daidaita sannan saman kansa ya masa komai sannan tsohon ya ce, "Dama ina da rai ka haɗu da irin tawa, dama tun ina raye na ganka a gaban macen ta amsa sunanta mace, macen da ke gyara addinin mijinta, take gyara halayensa, take wasan kura da zuciyarsa, take tausayinsa fiye da kowa a duniya, take lallaɓar arzikinsa. Ka san irin matan nan irin daɗin zaman da suke da shi kuwa? Takwara su fa a yi masu biyayya yana zama mana wajibi ne, irin abu ne da idan baka yi ba za ka kasance a takure ne. Dukanta ma nawa take da zan bar ta ta je ganin likita ita kaɗai? A wajena jaririya ce ko da ita ta haifi duniya. Natsuwa ce farin cikina. Ka ga wannan matar da ubanka ya sanyo a kanta ina iya komawa filin yaƙi ko da kuwa ba ni da ƙarfin yaƙin." Shi ma wajen ya zuba wa ido abbansa ya kawo ta ya zaunar da ita saman kujerarta ita ma a natse kusa da mijinta ya gyara mata komai. Idanuwansa ya sauke saman hannunta da ta saka cikin na tsohon mijinta. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Kakan kan giwa, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya." Murmushi ya maida mata ya ce, "Kakar kan giwa, tunda kin ƙaraso komai ya daidaita insha Allahu." Da mamaki yake ƙara kallon su irin yadda duk suka ba juna kulawa ta hanyar jiran juna da lallausar jefar juna da lallausan kalamai masu daraja, sannan suka saka mai da kansu kan ɗansu da ke ƙara jaddada kar su kunna AC, su bar na cikin jirgin ma ya isa. Duk suka amsa da shi. Gefe ɗaya kuma sarakuwarsu mai dattakon alheri tana nata ba su kulawar daidai misali. Murmushi ya yana kawar da mamakinsa da kullum baya barin zuciyarsa. To shi fi sabilillahi bai taɓa haɗuwa da rayuwa irin wannan ba. Shi dai matan nan sai ma da ya zaɓi waɗanda ko a TV akan yawan nuno su a matsayin waɗanda suka fi kowa iya soyayya ma Indiyawa ko a labarin samari da 'yan mata sukan so su samu kwatankwacin Indiyawa a yanda ake hasko mana su. Mai kyau ce, siririya ce, ga gashi, ga manyan idanuwa, ga kyawawan ƙugu. Bai san me yasa can ɗin yake haka ba sam. Sai kuwa a zo kan Bayarabiya, ko a cikin Yarabawan ma ita ɗin wacce take da daraja ce. Ba zai manta da aka zo miƙo masa ita a matsayin mace ba gaba ɗaya ta ruguje ta kai kwance sai da aka ringa mata yayyafi kafin ta miƙe. A ranar ya gama samun natsuwa tunaninsa cewa ya gama dace, sai dai kash ba je ko'ina ba ya ga akasin haka. Ya ga rubutu a rubuce, hakan ke bashi mamaki shin kowa ma haka yake rayuwa da matansa ne? Matan gaba ɗayansu haka suke ne? Yanzu da wannan kakansa ya rayu har yake iƙirarin a yanda yake takwaransa nan zai je filin yaƙi saboda kakarsa. To shi yana ganin a bariki kaɗai yake yin ɗaiɗaya ya amshi kaya daidai misali. A barikin kanta abin sama-sama ne domin idan ya ce zai ƙara takan firgicewa ne ƙarara ta nuna mutuwa za ta yi ya ba ta dama ta shiga ruwan zafi. Riƙo hannunsa da aka yi ne ya saka shi sauko kansa yana kallonta. Fuskarta ta sake sanyayawa sosai a natse ta ce, "Rislan ya ce zai dawo cikin satin nan. Idan Allah ya dawo da shi, ka saka rarrashinsa kan maganar karatun nan, ya yi haƙuri ya koma domin baya fushi ka ji ɗan albarka." Kallon da yake da fuskarta Da ke nuni da dukkan alamu na rarrashi da take masa da daɗin baki don ya rarrashi yaron da ya riga ya girma ya kai mizalin da yake tunanin shi fa ya ma isa aure. Ɗan murmushin da ya sam bai gamshe ta ba ya sakar mata, hakan ya sa ta kalli mijinta don ya tofa wani abu ga maganar. Sai dai shi ma bai ce komai ba, domin gaskiya fara tunanin dole sai ya bar Rislan da Ƙaribullah ɗin don su gane wa juna tsakaninsu, don haka ne ma ya kawar da kansa gefe yana fata kar Rislan ya yi shirme irin na yarinta ya yi tunanin ai Ƙaribullah ɗin yayansa ne ya ɗan kyautata gardama, don bai san abin da zai faɗa ba. Baki ta ɗan turo ta sake duban Kangiwa ta kuma faɗin, "Ka kula da kanka, duk abin da za ka aikata ka rinƙa duba da matanka da ƙanwarka da rayuwarka kanka, wadda nan gaba burina ya buɗe ido na ga 'yan dagwai-dagwai sannan suna ja min gyale suna min ihu a kunne. Wannan zai sa na mutu da natsuwa a zuciyata." Murmushi ya sakar mata still da wani salo na neman fitina yana ƙin yi mata magana bayan ya san ta tsani hakan, ya ja hannunsa da nufin tafiya. Sake riƙe hannun ta yi wuf tana sake kallonsa da tattara girarta. Fuskar sai juyar ya sake juyowa ya ce, "Ki sake ni mana. Wai hala a canza miki shekara ne? To bari ki ji, da kika saka mijinki a gaba za ku tafi tare. Idan niyyar ku jimawa ki yi ki tattaro ki dawo, domin ni dai ba zan iya da wannan maganar mutanen gidan nan ba. In ba haka ba na haɗa su dukkansu na kai su bariki a hora su gaskiya, daidai laifinka daidai horonka." Ido mai sunansa ya zaro, wato takwaransa, sai kuma ya saka dariya cikin ta natsuwa na yana girgiza kansa, ya saka hannunsa ya raɓa hannayen yana faɗin, "Je ka abinka, insha Allahu ko mun dawo zan mayar da abata gefe ta ci gaba da ibadarta, don na kula yanayin gidanka na saka haɗa mata ciwon kai. Matanka su fito su fuskanci ragamar gidan Kangiwa. Fata na Allah ya sada mu da alkhairi." Murmushi ya juya ya ƙarasa wajen mahaifinsa ya ƙarasar da kansa sosai. Mahaifin nasa na masa addu'o'in tsari har ya gama cikin dakewa ya ce, "Abin da zan sake jaddada maka a kai shine ka kiyaye harkar zina babana, domin ita ɗin bashi ce. Allah ya shirya min kai ya tsare." To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni.